Sha da ƙyar.
Ba wani da ƙyar. Ai kai zan aura ba iyayenka ba. And we don't even have to consider whether they are rich or not. At least you are.
Allah na gode maka da ka bani Nadiya. So, yanzu kin bani izini zan iya tafiya?
Yes, baby.
That's my girl. So, Bye.
Allah ya kiyaye. Take care.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Muna sauraron ka.
Baba, ina ganin zan je in samu kawu Murtala da Alhaji Sunusi. Su za su je nemo min auren.
To ni na yan uwan me suka yi maka?
Ah, yo, ke ma kenan ballata na ma ni. Ci ai kada wasu ƴan uwana su doshi gurin magana zancen auren nasa.
Iye?
Wai shin dan Allah in tambaye ka Dan Ladi, me yake damun ka ne?
Malam, ni na san abin da yake damunsa. Da nawa ƴan uwan da naka, ai duk talakawa ne, babu wanda ya mallaki ko da keke. Baka ji sunayen wanda ya lissafa maka ba? Babu wanda ba shi da motar hawa.
La haula wala quwwata illa billahi lazim. Wato kai yanzu a gurinka kenan duk mutumin da ba shi da kuɗi shi kenan ba komai ba ne a gabanka. Ba mutum ba ne ma kwata kwata ko?
Ba haka ba ne baba. Ba haka ba ne inna. Yarinyar nan fa 'yar gidan manyan mutane ce. Shi yasa ne tunani na ga ya kamata a samu masu ɗan dama-dama. Su za su je su tambayo mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na baka Nadiya. Kuma ba za a ɗau wani dogon lokaci ba za a yi bikin ku. Na tabbatar da a shirye kake.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Nadiya ba cikakken lafiya ne da ita ba. A dalilin haka likita na musamman na ɗauka yake kulan mana da ita. Ban mallaki wani abu a duniya da nake so sama da Nadiya ba.
Babu shakka na ga alama.
A dalilin haka wato nake so ku zauna a kusa da ni. Akwai gida da na saya a nan kusa da ni. Now just da ka fita. Nan nake so ku dawo ku zauna saboda a ci gaba da kula da lafiyarta. Ba na son wani abu da zai kawo tangarɗa wajen kula da ita. Ka fahimta ko? Ya dai?
Eh to, da na so zama a Tudun Fulani ne. A can nake gini.
To ai wannan ba wata matsala ba ne, za ka iya ci gaba da ginin ka ai. Ka ci gaba da ginin ka. In ma ba ka da kuɗi ne, to ko da da kaɗan kaɗan ne ka bayar. Kawai dai sharaɗin dai shine kawai ina so ku zauna gaskiya a kusa da inda nake. Wannan shine sharaɗin aurenka da Nadiya.
To shikenan. Na amince. Nawa ne kuɗin gidan?
Miliyan 95 na sayi gidan. To amma ba komai, ko da kaɗan kaɗan ɗin kamar yadda na faɗa ka iya bayarwa. Abinda aka sayi gidan kenan.
Ok daddy. Yanzu zan tura ma miliyan 80. In ya so bayan biki sai in ba da ragowar kuɗin.
Miliyan 15 ɗin? To shikenan ma na ma cire maka miliyan 5 ɗin, ka cika 10 kawai.
To, a bani account number.
Ok. 000.
Oh God. Lokacin kallon series ina yayi. Baby, lokacin kallon series ina yayi, so zan shiga daga ciki. In ma ka tafi, bye bye. Zan kira ka later.
Sweetheart, ba ta yi?
Daddy.
Eh?
Haƙuri ba za ka yi da ita. Bayan mu babu abin da take so kamar series. Mu ma haka muka yi muka gaji muka bata. Haƙuri za ka yi da ita.
That's my baby. Ni ma gashi da ban san kan abun ba yanzu har na fara san series din. Yawa ka tura kuɗin?
No.
Oh, ban gaya ma ba ko 00.
Ka sami yar asali dangin jinin Hausawa. Mai kyau da suna an yi bikin ku ba rainawa. Ita ce diyar dangi a tana haskawa. Godiya ga Allah wanda ya yi mu muna godewa. Kun ji suna mai kyau gani.
Waya na ji gidan ne babu kowa. Ina yankan amaryar?
Ni ma dai abin da nake so in tambaya kenan.
To wa za ka tambaya?
Amarya.
Amaryar.
Amarya kuma.
Hello, baby. Sorry, kallo nake, zan kira ka later.
Kallo kuma? Wani irin kallo? Ga abokanai na sun rako ni mun zo siyan baki. Ba nan.
Siyan baki? Wani irin siyan baki kuma? Ka sani fa I don't do all that shit. You know? And ba dai an riga an ɗaura auren ba. Ai shi kenan. Zan tare a hankali, amma dai gaskiya ba yanzu zan tare ba. Ka bari zan tare a hankali. Ka gaya wa abokanka su je su tafi. Na gode. Don Allah ka bari za mu yi waya. Yanzu ni kallo nake kuma bana so ya wuce ni, ina kallon series. We'll talk later.
Ya aka yi? Wai me ke faruwa ne? Motar ta sai ta lalace?
To menene?
Amarya. My baby amarya.
Yeah, I still can't believe this. Wai irin ni na aure. I'm leaving my room, leaving our home, you and everything. Kai, how the hell can I do that? I can't leave my home.
That's my girl. You see, in ban da dole, daman me zai sa ya ta rabu da iyayenta? Ai sai dole. What?
Kamar yadda aka raba ni da iyayena ba?
Oh, come on. Ke abin da nake so ki fahimta. You were destined to be here. Raise my beautiful daughter and make this family a happy one. So tell me.
La sarki ango.
Wannan wace irin amarya ce? Ni kuma wani irin ango ne? Kai shi kanshi wannan auren wani irin aure ne? Oh, tambaya ta ma kike? Yanzu haka yunwa ta tashe ni. Ban san ma me zan ci ba. Ke baki tare a ɗakin mijinki ba. Ke baki bashi abin da zai ci da safe ba.
Wai dama kana tunanin ko in ce kana nufin idan na tare a gidanka, 'yar girki zan zama, 'yar aiki?
Wai ki wace irin mata ce wai?
To ai ni ban iya girki ba. Wallahi ban iya girki ba. Ni ban san yadda ake ba, ban taɓa girki ba ni a gidanmu. Ban ma san ta ya zan fara ba. Ko mommy? Mhm. Mommy confirming. Tell him.
Do you expect her to be a cook in your house? No, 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 no. Kawai gidan ba ta girki. The best thing shine kawai ka samu cook. Yawwa.
Bai san cewa she is asthmatic ba, in ta shiga ɗan hayaki hayakin gas ɗin nan zai iya tayar mata da rashin lafiya.
Hello? Wai baka ga lokacin da ka zo namiji ne ya serving ɗinka dishes ba a gidanmu sanda ka zo?
Shi ne ai.
Mu namiji shi yake girki, shi zai dafa ya bamu. He is a professional cook. Aikinsa kenan girke-girke, shi ya karanta ma. Abin da yake yi kenan. Ni ina ga why not ka zo gidanmu yanzu haka muna breakfast sai mu yi tare gaba ɗaya.
No, it's okay. Zan je restaurant in ci.
Wa nake gani kamar ango?
Faisal, kai ne da sassa baka?
Wallahi kai dai bari kawai. Ka san kwanan nan alhajin sai a hankali ya matsa. Amma ya na ga ka sa abinci a gaba kana ci, na ganka a restaurant. Ina amaryar?
Wallahi ba ta jin daɗi ne.
Kai abokina. Ko dai?
Haba Faisal, sai ka ce wani ayu?
Na sani ko da sa'a ka shiga?
To Allah ya bani sa'ar.
Amin, ta 'yan biyu ma ko ta 'yan uku. Wallahi kaga na gama cin abinci ne a ciki ya zo na karɓi mixed fruit, to kaga saboda mixed fruit ɗin nasu yana min daɗi sosai, to kuma kaga ba ma yana ban san ina ya je ba. Kawai yanzu zan wuce gurin sana'a ne. A gaishe min da amarya dan Allah. Dan Allah a gaishe da ita. A'a.
Tun ɗazu baka ce mun gobe so nake wai in san me za mu ɗan girka yau a gidan. Wace miya ya kamata mu yi? Na dai kun san dai kullum dai tuwon nan dai shi ne dai da daddare.
Kin san me da nufin sha'awa. Kuma wata kika fa irin ƙwarewan nan in kika tashi kika ringa damun ita.
Ba ni kowace ma in ne sai ka santa kake yi.
Ba har kin sa eh har na fara haɗe yau.
Allah kullum santa kake.
Kai. Iko sai Allah. Yi mana ai abin da ake girkin nan da ake.
Mama alaikum
A'a, wa alaikum salam.
Yawwa ɗan Ladi.
Ɗan Ladi.
Daman jiran ka nake yi. Menene dalilin da yasa ƙannanka za su je gidanka ka ce kar wanda ya je gidanka? Shi ne nake son in ji ba'asin abin, in ji dalili.
Haka suka ce? Ni ba mai haka da su ba. Ji ne fa suna cewa za su je gidana, sai na kira su, na ba su haƙuri. Inna kin san fa matan nan tawa fa baturiya ce, ko bata cika son mutane ba. Don haka a yi haƙuri a ɗan bani lokaci in canja ta kafin nan mutane su fara zuwa gidana gaskiya.
Ai ita ta riga ta canja ka tunda kai baka canja ta ba. Yanzu haka zaka zama kenan? Ka duba aminan ka Idi, baka ma sa shi a cikin harkar wannan auren nan naka ba. Duka ƴan uwan nan abokan naka da kuka taso tun kuna ƴan ƙanana, ka watsar da su gaba ɗaya, ka ƙi yadda kowa ya raɓe ka, ka sake sababbin abokanai. To bari in gaya maka, ba baturiya ba, ko ba Yahudiya ce ƙarshen shaidanci, idan baka canja ba za ka yi nadama ƙarshen wannan abin naka.
Ni ka sani ne ma daga yau ka ƙara zuwa ka zauna ka nema na ƙasa ƙasa da kan nan, don wannan munafunci ne ba wani abu ba. Ka ji na gaya maka, ba na son zancen banza, na son renin hankali wallahi. Wallahi tallahi abin da kake yi ba daidai kake yin sa ba. Kai ba ka da wani aiki sai kullum ka riƙa kare matarka, kana goyon bayan mata?
A yi haƙuri baba, za ta gyara.
Ba canjin ta muke buƙata ba, canjin ka muke buƙata.
Za a canja insha Allah.
Malam.
Eh, abin ya daure min kai.
Haka. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Komai nan da a bani lokaci kaɗan.
Ai Allah gafara san sakarai kawai. Kullum baka da aiki sai ka ce wani wai ka auri wace, ka auri wace. To idan ruwan mu da kowa ce.
Wallahi tallahi.
Allah ya sauwaƙe. Ni me zan yi da kuɗinka? Babu abin da zan yi da kuɗinka. To cin hanci ka bani ko me ka bani wannan? Eh, tambaye ka nake. Lala ka ɗauki kuɗinka. Bana so.